Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu kallon mu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Bayan haka kuma ina roƙon ku da kuke danna mana alamar tarayya, wato subscribing da Turanci. Bayan haka kuma zan yi tsokaci akan abubuwan da yake faruwa ko batutuwan da suke faruwa a yau a Najeriya dangane da batun azzaluman shuwagabanni da kuma malamai masu goyawa shuwagabanni baya dangane da ci gaba da yin wato zaluncin da suke yi akan al'umma. Na farko dai, ita wannan zanga-zanga da ake cewa za a fita a yi, kada wani ɗan siyasa ko wani malami ya tsoratar da kai ko ya tsoratar da ku dangane da fita mutane su nemo 'yancinsu. Duk malamin da ya ba da fatawa ya ce wannan zanga-zanga ko kuma neman 'yanci a gun shugaba azzalumi haramun ne, to kada ku biye masa, sabida kawai son zuciyarsa ya faɗa, ba Allah yake bi ba, manzon Allah ba a wannan maganar tasa. Sai dai akwai shawarwarin da wato zan bai mutane dangane da wannan lamarin. Na farko dai mutane, ita wannan abin da ake nufi da protesting a Turanci shine wato ka fita ka nuna disapproval ɗinka, wato rashin yardarka akan wani zalunci ko wani abu da ake ma wanda baka yarda ba, wanda wani yake ma ko gwamnati ko ma waye ne. To na farko, kamar yadda wato dokar ƙasa ta baka dama a shi irin tsarin da ake na dimokuraɗiyya ɗin, ta baka dama ka fita. Shine ma ina ɗaya daga cikin zanga-zanga, tana ɗaya daga cikin ginshiƙan dimokuraɗiyya a wurin 'yan dimokuraɗiyya. Tana ɗaya daga cikin ginshiƙai, in ba zanga-zanga ma to ba ma dimokuraɗiyya. To sabida haka, kamar yadda wato ake yin dimokuraɗiyya wato a laruri, to in ma zanga-zanga misali haramun ce, to a larurin da ya sa aka yi dimokuraɗiyya ɗin, to shi zai sa a yi zanga-zanga. Balle ma ba haramun ba ce, babu wata aya sarihan ko kuma wani hadisi bayyananne ko ijma'in malamai da ya ce kar ka yi zanga-zanga. Kawai malamai ne wanda 'yan son zuciya masu goya wa zalunci suke fitowa, wato suke wannan wato soki burutsun. Sabida haka shawarar da zan bai mutane idan za a fito zanga-zangan nan, wato na farko dai a yi ta peacefully, wato kamar yadda wato a cikin hankali, kada a ƙona mutane kaya, kada a ƙona kayan gwamnati, kada a yi sace-sace, a yi ta a tsare da komai da komai. Kada a zagi wani, kada a duki wani, a fito dai a ɗaga wato allika da rubutu a jikinsu, ana nuna cewa gwamnati halin da muke ciki ba mu yadda ba. Sabida haka dole a canja wannan tsarin, a yi abu peacefully. Na biyu kuma, bayan su kansu 'yan zanga-zangan, 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro, ya kamata ku shiga taitayinku, ku shiga hankalinku, da DSS ma da kowa da kowa. Sabida musamman wato kuratansu, wannan masifar fa da ake ciki a Najeriya ba wanda bata shafa ba, ba ma wai kuratansu ba, har manyan ku, in dai ba mutum ƙololuwa ya kai ya kai shi ma babban ɓarawo yana cikin 'yan siyasan nan ba, wallahi to wannan wahalar da shi ake sha. Saboda haka ya kamata ku shiga hankalinku, duk in dai mutum ba wato kayan wato ɓarna ya yi ba, haka kawai ku fito a zugo ku, ku buga mutane tear gas ko ku harbe mutane da sauransu. Ya kamata ku shiga taitayinku. Idan aka ci nasara akan wannan zanga-zangan, kuma da ku muke zuwa kasuwa, da ku muke zuwa ko ina da ko ina, kuma nasarar ku ce. Idan kuma bata ci nasara ba, to kuma ku ne za ku ci gaba da shan wahala, saboda ku wahala ma biyu kuke sha. Ku sha wahala wanda muke da ita ta gama gari gabaki ɗaya, kuma ku zo ku sake shan wahalar su tura ku gun yaƙi, su tura ku gun tarzoma, su tura ku gun ina, kuma su ƙi ba ku allowance ɗin kuma su cinye. Manyan ku da su da 'yan siyasa su cinye da sauran abubuwa. Wahalar da kuke sha ku double ce a Najeriya. Duk wani jami'in tsaro a Najeriya, to wahalar da yake sha double ce. A je a kashe ka, a bar iyalanka, ba za ma death benefit ɗinsu ma, wato kuɗin da za a ba su na mutuwa bayan ka mutu ba za a ba su. Wani sai shekara 20, wani shekara 10 ba a ba shi ba. Wani ma sai an yi zina da matarsa tukunna za a ba shi. To sabida haka zan yi wannan ɗan taƙaitaccen bidiyon. Nan gaba zan iya muku bidiyoyi kala-kala akan dangane da wannan wato zanga-zanga. Wannan ina sauri ne na yi shi wato a taƙaice. Amma dai ba zan bar gun ba sai na karanto a wato wani hadith da Manzon Allah yake cewa, aka tambayi Manzon Allah wato akan menene afdalul jihad?
Sai Manzon Allah ya ce kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Wato afdal jihad ne, wato mutum ya faɗi kalmar gaskiya wato a wajen wato azzalimi ko kuma ja'irin wato shugaba. Wannan hadisin ka je ka duba shi, Ibn Majah ya rawaito shi a wato babul fitan, Imam Ahmad ya rawaito shi, Nisa'i ya rawaito shi, kuma sahihin hadisi ne. To in Allah da zan muku wato wasu bidiyoyi wato akan wannan abin Allah da daki daki. Wannan kamar bidiyo ne kashi na ɗaya insha Allah. Saboda haka kar duk wanda zai fita zanga-zanga nan, kada wani malami wai ya rinjaye shi ko ya yi mar wannan. Wayannan malaman da kuke ganin su, duk malamin da yake goyawa wannan zaluncin baya, to wallahi baya tare da Manzon Allah, baya tare da Allah. Akwai malamai na kirki, gashi nan muna ganin su suna fitowa suna faɗar gaskiya akan wannan abin. Amma duk malamin da yake goyawa, da ya fito da sunan malinta yake goya wa'annan azzaluman baya kada a yi zanga-zanga, to wannan malamin baya tare da Manzon Allah, baya tare da Allah, kawai son zuciyarsa yake faɗa. Saboda haka kar a kula shi, kar a kula shi, kar a kula shi, kowaye ne. Duk malamin da yake goya wa'annan, da lokacin da ake Boko Haram sun fito sun yi magana, lokacin da ake sace mutane har zuwa yanzu nan sun fito sun yi magana, wannan masifar da ake ciki ta tsada da menene da menene sun fito sun yi magana. Duk masifar da ake ciki ba su fito sun yi magana ba, sai da aka zo tukunna suka ga cewa za a wato yi maganin waɗannan mutanen ta hanyar da suke sauraro, kuma sun san in aka yi maganin su ma za ta haɗa da su, yasa suka fito suke wannan kumfar bakin. Duk malamin da ya fito yake wannan maganganun na banza, ƙarya yake yi, kuɗi ake bashi, shi ma ci yake. Wannan halin da ake ciki baya ciki, shi yasa duk suke irin waɗannan maganganun. Kuma duk irin wannan fatawar ta wai ba a zanga-zanga da sauran damun ta samo asali ne daga gurin malaman ƙasashen Larabawa, musamman Saudiya. Su ma a can ɗin malamai na gwamnati waɗanda suke ci a jikin gwamnati, wanda ba sa son gaskiya, sun ɗebe kayansu daga gaban Manzon Allah, su ne suke ba da irin waɗannan fatawoyin, suke ba da irin wannan fatawoyin domin kawai goya wa gwamnatin Saudiya baya akan iskancin da take yi da kafircin da take da munafurcin da take. Yanzu kuna kallo, malaman gwamnati ne a Saudiya suka ba su damar za a iya shan giya a Saudiya. An dawo da shan giya, za a iya shan giya a Saudiya. Malaman gwamnati ne a Saudiya suka bayar damar, suka bayar fatawar za a iya yin wato a guraren yawon shaƙatawa na fajirci a gayyato 'yan rawa, Turawa, arna suna zuwa suna rawa tsirara. Duk malamai ne suke ba su fatawar wannan abin eh su yi, ba komai ba ne. To saboda haka kada a kula irin wannan malamai, wato malamai ne na ƙarshen zamani wanda kawai muna roƙon Allah, Allah ya raba mu da irin wannan malaman. Sauran ko malamai tun daga na Najeriya har na ko'ina da suke tafiya akan gaskiya, suke hutowa suke gaya mutane gaskiya, muna musu addu'a Allah ya sake tabbatar da su akan wannan gaskiya, Allah ya ƙara musu lafiya da wadata da tsawon rayuwa. Amma duk malamin da yake goyon bayan zalunci, yake goya azzaluman shugabanni baya, ba shi ba Allah, ba shi ba Manzon Allah, kuma ba za mu taɓa bin sa ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina roƙon mutane da suke na danna mana alamar ƙararrawa da kuma alamar wato tarayyar subscription, domin wato dukkanin wato a bidiyon da na yana zuwa muku kai tsaye ba tare da wani tangarɗa ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala